Duk kastam ɗin da ya zo shiga kasuwar Kwari ko kasuwar Sabon Gari ko kasuwar Ƙofar Mai ko wata kasuwa a Kano, ya terrorizing mutane, ya fasa shaguna, ya ɗebi kaya, to ɓarawo ne. Za mu sa a kama shi kuma za mu sai ya bi aiki. Za mu tabbatar da mun gyara doka inda ba wanda zai je kantin wani ko kasuwar wani ya ce zai wani abu. In dai kaya suka shigo ko ta yaya suka shigo, in su suka ci to sun tsira. Idan ko suka ce za su biyo su, to sun tona asirin kansu, don sai mun sa a musu hukunci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, yunƙurin da zan yi kamar yadda na sha faɗa shine, insha Allah akwai abubuwa da yawa da za su taimaka wa 'yan kasuwa da ba a bibiya a samo su. Ko kwanan baya na yi jawabi akan wasu kuɗaɗe da bankin raya al'umma, wannan Development Bank ya yi, ya fitar da kuɗi masu ɗimbin yawa da ya kamata a taimaka wa ƙananan 'yan kasuwa, matsakaita da manya, amma harkar ba ta zo Kano kamar yadda ya kamata ta zo ba, kuma wadda ta zo ɗin nan ma ba mu san inda ta shiga ba, ta maƙale a wani wajen. Don har yanzu ban ji wa aka ce wane ya samu ba. A cikin wajen biliyan 580, an ce kashi 57 a Lagos aka bayar. Arewa gaba ɗaya abin da aka mata kashi 15. A kashi 15 ɗin nan sai aka ce ai Kano ita ce cibiyar kasuwancin Arewa, sai aka ce a kawo kashi 5. Sauran kuma aka raba musu kashi 10. To kashi 5 ɗin da aka ce an kawo Kano, ba mu san wa aka ba ba, ina ta shiga, ina ta fita. Bayan kasuwanci ya taɓarɓare, 'yan kasuwanmu sun zama dillalan 'yan Indiya da 'yan China. Da abin da muka sani kasuwanci na hannun 'yan kasuwanmu, amma yanzu an danne su, an daƙile su, abin baya hannunsu. To za mu yi ƙoƙari mu ga sun samu tallafi, sun samu dafawa, sun samu buɗin da abubuwa za su dawo hannunsu, kuma kasuwancin Kano ya farfaɗo ya dawo. Wannan ta hanya da yawa. Kamar yadda na faɗa ta wancan banki Central Bank ma akwai kuɗaɗe da suke fito da su da hanyoyi da dama, da kuma hanyoyi daban-daban da na ƙasashen duniya da suke da ƙungiyoyi masu tallafawa da dafawa. Za mu yi ƙoƙari mu ga 'yan kasuwanmu sun amfani irin wannan. Za mu ba su shawarwari, kuma 'yan kasuwanmu in suka jiyo wani abu da ba lallai mu ji ba mu, saboda gaskiya gwamnati kogi ce, to ya kamata su sanar da mu su ce sun ji ana kaza ko za a yi kaza. Insha Allah mu kuma za mu shiga gaban mu ga in gaskiya ne mun ga sun amfana, in kuma ba gaskiya ba ne za mu faɗa musu mu ce zance ne.
A mafi yawan lokuta akwai kuka da zargi da 'yan kasuwa suke yi, musamman na yadda ake shigowa har kasuwa ana kama musu kaya. Wannan wasu ke kallo kamar yana daɗa karyar da harkokin kasuwanci a jihar Kano. Akwai wani ƙuduri ko kuma wani yunƙuri da Sanata Rufa'i Sani Hanga zai gurin kawo ƙarshen irin wannan matsalolin?
Wannan lalata ce ta rainin hankali da rainin wayo. Aikin shugabannin da kuma mutanen jami'an kastam shine su hana fasa ƙwauri, su hana kaya shigowa. In za su shigo kuma a yi musu duty, su biya kuɗi a nuna shaidar an shigo da su a halarce. Amma in duk kaya suka riga suka shiga kasuwanninmu, to babu kastam ɗin da ya kamata ya je ya ce zai wani abu, ƙyale su aka yi. Kuma mu ba za mu ƙyale wannan ba. Duk kastam ɗin da ya zo shiga kasuwar Kwari ko kasuwar Sabon Gari ko kasuwar Ƙofar Mai ko wata kasuwa a Kano, ya terrorizing mutane, ya fasa shaguna, ya ɗebi kaya, to ɓarawo ne. Za mu sa a kama shi kuma za mu sai ya bi aiki. Don bai kamata, me yasa kayan suka zo, ya kuka yi kuka bar kayan sun zo? Tun ma da farko abin da mu tuhume su kenan. Sai sun faɗi dalilin da suka bari kayan suka shigo, in sun ce na haramtattu ne, su ne suka yi haramcin. Da haka wannan ba za ta ƙara faruwa ba. In Allah ya yarda ba za mu bari ba. Za mu tabbatar da mun gyara doka inda ba wanda zai je kantin wani ko kasuwar wani ya ce zai wani abu. In dai kaya suka shigo ko.
Ko ta yaya suka jigo, in su suka ci to sun tsira. Idan ko suka ce za su biyo su, to sun tona asirin kansu, don sai mun sa a musu hukunci. To, abin da ya kashe kamfanonukan mu a Kano rashin wuta. Kuma Obasanjo ya zo ya mana kisan gwani. Thermal station da aka yi na wuta guda shida a Najeriya, sai guda biyar a South West ɓangarensa. Ƙwaya ɗaya aka yi kuma a South South inda ake samo gas ɗin da farko kenan. Wannan sannan kuma su sun yi a generating wuta tasu, tunda an gyara doka a constitution. Da a constitution gwamnatin tarayya ce kaɗai za ta iya generating wuta, ta transmitting, ta distributing. Amma an gyara constitution na yadda a harkar wuta ta zama ba exclusive abin nan ba wuta ba ne, ta zama concurrent. Jiha za ta iya yi, ƙasa ta iya yi. Don haka jihohinsu da yake suka da zuciya, wasu suna generating wutarsu bayan wannan abu da Obasanjo ya musu. Mu kuma nan jagora Kwankwaso ya zo ya fara harkar wutar nan, ƙarashe ne ya ban dala miliyan 43 da za a ƙarasa. Yanzu an share ta, ba mu san inda take ba, kuma ba a ƙarasa ba. Wanda shine gwamnan mu, in Allah ya yarda za a rantsar nan da kwana 5, Abba ya alƙawarin insha Allahu zai ƙarasa wannan generating na wuta, kuma Allah da za ka ga industries ɗinmu da dama za su fara tashi sosai. Dama abin da ya hana mu kenan, kuma da doka ce ta hana sai gwamnatin tarayya. Amma an gyaran constitution, wanda gyaran constitution da aka yi ya ba wa jihohi dama yanzu su generating, su transmitting, su distributing wuta. Wannan shine abin da zan faɗa kai. Kuma da an yi da Kwankwaso abin da ya bari wata kaɗan su Ganduje sun ƙarasa, da yanzu muna da wuta, da yanzu industries ɗin sun ba tashi. Amma wannan kuɗaɗe an share su, aiki ba ƙarasa ba. Yanzu Abba zai ƙarasa, ya faɗi wannan, ya sha faɗar wannan. A inda aka tsaya zai ɗora, zai ƙarasa, kuma Allah ya za mu samu wutanmu. Sai dai kawai na tabbata yanzu dala miliyan 43 nan ba za ta yi ba, saboda lokaci ya canja. Da lokacin da suka bar kuɗin nan ne suka zo suna zuwa su durfafa aikin, da yanzu an gama kuma kuɗin sun isa. Amma yanzu lokaci ya canja. Saboda haka gashi yanzu ya ciwo bashi, za su bar mu a bashi shika na gida da na waje. Kuma na tabbata ya tafi da treasury ba ko kwabo, ya bar mu, zai bar mu ba ko kwabo. Na tabbata zai bar mu ba ko kwabo. Da haka suke ta yunƙurin karɓar bashi ko ta wani ɓangare. To muna fatan dai Allah ya buɗa mana, ya ba mu yadda za a yi a zuwa ƙarasa mana wannan project na wuta, kuma industries ɗin mu su tashi.
Da ƙarshe sanata, akwai ganawa da aka yi tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris. Wasu suna ta fassara kala-kala na cewa ana kyautata zaton da ku da jagoran ku za ku da cikin jam'iyyar APC. Me ra'ayin Sanata Rufa'i Sani Hanga akan wannan magana?
A'a, ba ra'ayina ba, meye gaskiyar abun dai. Ni ra'ayina ai duk inda jagora yake mu tafi za mu tafi, shine ra'ayina. Amma gaskiyar lamari ba haka ba ne. Ba maganar za a koma wata jam'iyya, muna nan a jam'iyyarmu. Kuma ina gaya maka, a jagora koyaushe ina tare da shi, ina zance da shi. Kuma a matsayina da shekaruna da tsakanina da shi, bana jin zai ɓoye wani abu, don ni ba yaro ba ne. Ba kuma wanda za a gaya abun tafi ina ta barɓaɓiya ina zance ba ne. Don haka baya ɓoyen abubuwa. To amma dai magana da suka yi da shi da Asiwaju magana ce ba wai ta ka dawo jam'iyyata ba. Magana ce ta na tabbata kawai na muna ya ga irin jama'ar da suke goyon bayansa lokacin da yaƙin neman zaɓe, talakawa na ƙasa. Ba mutumin da ya fita talaka ya guda yana tare da shi a ƙasar nan kamar Kwankwaso. Ya ga wannan ya sani, kuma da haɗin kan talaka da al'umma ake zaman ake mulki, don su ake mulka kuma a samu zaman lafiya. Na tabbata ya kira shi sun tattauna ne da cewa to da Allah annabi da gashi Allah ba mu abin nan, da haƙuri ku zo ku ba da haɗin kai kwa mu zo a yi mulkin nan a lafiya lau, don al'umma su amfana, al'umma su fita daga cikin halin da suke ciki. In ba haɗin kai Mulki ba yiwuwa ba zaman lafiya. To wannan na tabbata sun tattauna wannan, kuma ba wani dalilin da yasa ba zai ba da haɗin kan ba, dan ba gaba ba ce, ba rigima ba ce. An yi zaɓe, Allah shi ya ba shi can, kuma dama ba mu ba gaba tsakaninmu da shi, ba wanda yake cin mutuncin juna tsakaninmu da shi. Da haka ban ga dalilin da yasa ba za a ba su haɗin kai ba don a yi mulkin nan lafiya, al'umma su amfana.
A kaddara wannan abin ya tabbata, Sanata Rufa'i Sani Hanga zai biyo Kwankwaso zuwa APC?
Ko ina ya shiga zan bi shi, ko ina. A yi lokacin ma da na zo na haɗu da shi, duk Kano tana nan, duk caucus ɗin Kano suna nan, na faɗa shi to ni fa ana magana ce ba ni fa ba PDP na shigo ba, Your Excellency, Kwankwasiya na shigo, aƙida ra'ayin kuma shi ne ra'ayin shi ya kawo ra'ayin. Saboda haka duk inda ya shiga ma zan bi shi, tunda da gaske nake, Kwankwasiya na shigo, ra'ayin na shigo, aƙidar na shigo. Da haka maganar jam'iyya ma ni ba ta taso ba. Gobe ya ce a tafi nan zan bi, jibi ya ce a tafi can zan bi, gata ya ce a tafi can zan bi. Saboda na faɗa duniya ta sani a lokacin nan, ba kuma zan ja da baya akan magana ta ba.